Kasance da tashar yara.
Shakka babu mai gida, a duniya akwai wajaje masu ƙayatarwa. Na tabbata ‘ya'yana za su yi alfahari da mahaifinsu mai kyautata wa iyali ne. Duk da kasancewa kai manomi ne, amma kana da burarruka masu ma'ana. Shin ko kana ganin akwai hanyar da za mu koya wa ‘ya'yanmu ingantacciyar rayuwa cikin sauƙi a gare su?
Haba ke ko uwar gida, ita rayuwa binta hanyoyi ne da ita da dama, duk da kasancewa tana tattare da ɗabi'a, wato ma'ana halayya. Shin ko kin san tushen tarbiyya ana samo shi ne daga iyaye? Jajirtaccen iyaye ne kaɗai ke haifar da ‘ya'ya na gari. Samun ‘ya'ya na gari suna haifar da zaman lafiya ga iyali. Tushen komai ku ne mata, ma'ana iyaye. Iyaye mata, ku ne tushen komai na hannunku, kai hatta mu kanmu mazaje kan iya sarrafa mu. Don haka kuwa kin ga samun uwa ta gari na sanya a haifo ɗa na gari.
Shakka babu mai gida, wannan maganar taka haka take. Ina da burin ganin na jajirce na ba wa ‘ya'yana tarbiyya ingantacciya kamar yadda mahaifinsu yake. Ba shakka iyaye su ne tushen komai a rayuwa. Nasarar yaro ko faɗuwarsa na alaƙantuwa ne ga iyaye. Ya kamata sauran iyaye ku gane ‘ya'ya su ne garkuwarku. Shakka babu na san yara sun san babu abu mafi muhimmanci a tattare da su da ya wuce iyaye. Na tabbata ɗa na gari shi ne kaɗai ke ƙoƙarin faranta wa iyayensa a rayuwa.
Ina mai alfahari da ke domin kasancewar ki uwa ta gari wadda ta samu tushen tarbiyya tun daga iyaye. Hakan ne ma yasa dole in yi ƙoƙarin faranta muku ke da 'ya'yanki. Zan ci gaba da yawo da ku ƙasashe domin yawon buɗe ido. Don haka kuwa ya kamata ki sani yanzu ma muka fara. Idan ko yara za su ci gaba da bibiyar mu, to shakka babu za mu nuna musu ilimantarwa ta hanyar bibiyar rayuwa.
Ku dai kawai ku danna mana subscribers domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode.